Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannunku, ina kwana, ya mutan gida, ya kowa da kowa? Yau dai gani nan kuma. Babban abin da ya sa na fara wannan bidiyo yanzu shine akan musgunawa wani bawan Allah da ake ce mishi Mahadi Shehu a Katsina. Yau dai ga mu mun wayi gari, mai faɗan gaskiya yanzu shi ake musgunawa a ƙasar nan. Amma waɗanda suke ƙarya da waɗanda suke cin harafin mutane da waɗanda suke sace mutane da waɗanda suke abubuwan da bai kamata ba, su ne suka zama 'yan lele a ƙasar nan. Babban abin da yasa haka ke faruwa akan mutane dai yanzu dai kawai mutane sun bar munafunci, duk ta mamaye ko ina da ko ina. Sai ka ga mutane inda za a fito a faɗi magana, magana ga gaskiyar magana, amma ba za a faɗe ta ba, sai a nemi duk yadda za yi a jujjuya ta. Dalilin me? Dalilin wai kilan magana na gaskiyar nan ta shafi wani wanda suke so, ko wanda suke mu'amala da shi ko da ita, ko wani dai abu dai haka. To ba za a faɗi gaskiyar nan ba, sai a nema yadda za a riƙa caccanza magana, a ga abu ba daidai ba, maimakon a fito a kwaɓi abin, a ce abin nan ba daidai ba ne ba, sai ka ga kawai a'a, sai irin ko kuma a yi kunnen shegu, a kalli, a juya fuska, a yi kamar ba a ga abin ba, ba a yi. To haka dai abin da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Yau ka ga abin da ba daidai ba, ba ka yi magana ba, dan zai shafe ka ko zai shafi ɗan uwanka. Gobe in ka ga abin da ba daidai ba ne, ba lalle ka samu bakin kai magana ba. Gaskiya Hausawa suka ce a faɗe ta da wando. Gaskiya aka ce a faɗe ta da wando. Kuma duk inda mutum ya ga abu da ba daidai ba ne ba, dole ya kamata mutum ya fito ya yi magana a kai. Ka ko ba ka da ƙarfin magana, aka ce ka tsani abin a ranka. Amma yau me muke da shi? Wai mutane wai za su fito, ga gaskiyar magana na fa ba za a faɗe ta ba. Yau akwai wani bawan Allah da ke Katsina, ana musguna mishi, ana cin mutuncinsa, ana masa abubuwan. Me laifinsa? Menene? Shin wai menene yayi? Ya fito ya nuna cin hancin da rashawan da ake yi a nan Katsina. Ya fito akan wayanda mutanen da ake sace kuɗaɗen da aka ce an biya wayanda suka sace 'yan makaranta. Aka ce shi ya gano cewa gwamnati ta ƙara kuɗin da aka ce an biya. Kuɗin da aka ce an sun ƙara, abin da aka biya ba haka ba ne ba. Akwai wanda suke sai su cire daga cikin kuɗaɗen jama'a su je sun samu wa'annan kenan, sun mamaye wa'annan ba. So wa'annan kuma an biya ransom ɗin, kuɗin da aka biya su kuma gashi kaɗan. Abubuwan da ya faɗa da kuma irin sace-sace kuɗin da ake da sauransu, shi kenan fa abin da ya faɗa. Wai yanzu wai shine yanzu ake wulaƙanta shi, irin wulaƙancin ma da ba za a yi wa dabba ba. Aka sa shi cikin wani hali, an ɗaure shi, an yi arresting ɗin shi, an ba shi da lafiya. Amma duk da haka, idan aka ci gaba da haka, idan aka ci gaba da haka, wallahi, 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 za mu insha ga muna mun riga mun samu kanmu a cikin halin ƙaƙani ƙaƙa. Idan kuma ba a hankali ba, ƙaruwa za ta yi. A koyaushe idan aka ce fa gaskiyar nan fa ba za a faɗe ta ba, duk a kowane lokacin, to sai an samu matsala. Gaskiyar nan ko za ta shafe ka ko ba za ta shafe ka ba, ko a'a abin ya yi affect ɗinka ko wani ɗan uwanka ko wanda kake so, duk da haka dole sai an kai zuciya nesa, an faɗi gaskiyar nan, kuma an tsaya ga inda gaskiya take. Amma abin da za a samu wai in an ga inda gaskiya take, sai a juya fuska, shi yasa za ta kama halin da muke ciki yanzu. Gwamnatin Katsina, shi gwamnati Katsina yanzu wai sun tsaya suna musguna wani wanda ya fito ya ce ga abubuwan da ake yi. Haka muka ga a Kano, an kama Ganduje a da bidiyo yana karɓan cin hanci, yana saka dola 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 a babban riga. A wulaƙancewa mutum, kana shugaban ƙasa, wai kana kiran kanka Khadimul Islam, amma ana wannan abin. A the end me ya faru? Shi wanda ya fito da bidiyon shi aka yi ta a tuhumarsa, aka yi ta hukunta shi, aka kai shi kotu. Amma shi wanda aka kama din a bidiyo din yana sa abin nan a dololi a babbar rigarsa, yana na an bashi gwamna na second term.
A Katsina na kwanakin baya wani tsoho ya fito, an kashe mishi mutane, an kashe musu dabbobinsu da sauransu. Cikin cin zafin nan da bacin rai ya fito yana magana, wani ya ɗauke shi a bidiyo yana cikin haushi, yana magana how incompetent the president is da sauransu, da gwamnan da waye, har yadda ba su abin da ya kamata ba. Wai at the end, wai shi mutumin nan, wai tsohon nan shi aka kai kotu. Lokacin ni da yake dama watan Ramadan nakan bana social media gaba ɗaya, ajiye ta nake gefe. Dan abin da ni rayuwa ta yadda nake rayuwa, duk abin da zan yi, zan yi shi ne, zan mai da hankali na ne in yi shi. Watan Ramadan I go off social media, ina barin social media, ibada ne a gabana, wanda that's what I do. Da na dawo na wata 3 ban dawo, na da na last da na kusan wata 3 ne ko wata 4 ne bana social media. Da na gama wannan, na zo na mai da hankali na ga businesses ɗina da kasuwanci na, yadda zan canza tsarin kasuwanci na. Yadda na watanni na dawo, na zo na ji ina jin labarin wai wani tsoho an kama shi, an wulaƙanta shi akan gashi wai an musguna mishi, ya fito yana kuka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ana magana wai wasu su kawo wani wai ai menene musulunci kaza ai to nawa ina faɗi, mun ga shugabanci irin su Sayyidina Umar, mun ga yadda yake yawo da daddare yana duba ko kowa na nan lafiya. Mun ga inda mace cikin haushi ta gaggaya mishi magana, bata ma san shine Sayyidina Umar din ba, ta gaggaya mishi magana har yadda ya gudu ya je nemo abinci, ya ɗauko abinci from the main store din da ake kawo, state store, ya kawo mata. Har wani sahabi yake ce mishi dan wai ya taya shi ɗauka, ya ce idan ka taya ni ɗaukar nauyin nan a yau, a ranar kiyama za ka taya ni ɗaukar nauyin nan? Ai malamai suna gaya mana haka. Hadisan nan malaman mu duk ba sa sanin mutanen nan za su zo masallaci, su zo su yi sallah, su zo a ran Juma'a, su zo su yi abin. Hold on, Allah, yeah? Okay, thank you. Sorry about the interruption. Mai aiki na ta shigo ta gaya mun wani wanda zai aiki ya zo da su. Malamanmu suna nan suna zaune, shugabannin nan da muke da su suna zuwa masallatai, suna zuwa abin nan kai, ko a ce ma a ce normal sallah man aka yi sallah za a tafi, amma dai ranar Juma'a ana hutuba ko? Hutuban nan da ake yi, wai ba a gaya musu gaskiya na a ciki, ko kuma ba a gaya musu yadda addinin Musulunci ta tsara shugabanci. Amma an aka zo lokacin da za a yaƙi juna, a nan da aka sani ai a za a yi faɗa, za a fito a san cewa a mu musulmai ne kaza da kaza. Me yasa ba za mu yi musulunci yadda Allah ya ce ai ba? Me yasa su shugabanninmu ba su ce su yi shugabanci da adalci yadda ya kamata ba? Su Sayyidina Umar, wai ana magana a ce wani ka a kira wani shugaba don tsoho ne. Tsoho in what sense? In what capacity? Ko Allah ya ce ba za a hukunta shugaba ba idan tsoho ne? Sayyidina Umar ma ta gagga mishi magana, haka ya ɗauki kayan na ya kai mata kayan abincin nan. Lokaci tana nan zaune da ita da 'ya'yanta ba su ci abinci ba. Ya ce ranar tashin kiyama za ku ɗaure min nauyi na. Yawanci idan mutum ya fito yana magana, idan mutum ya fito yana kiran abubuwan da bai kamata ba, ana faɗin ga abubuwan da ya kamata, maimakon a mara mishi baya a kira shugabannin nan don su gyara halayensu, sai ga mutane sun yi ca akan mutane suna wani zagi. Yo zagi me zai wa mutum? Ni mutum na zagi na, nace wallahi ku ci gaba kusurin kiyama. Ni ina nake da lokacin zan ansa ka dan koko kaya min zagi, koko kaya min sharri? Ba irin sharrin da ba a sha min a duniya na ba. Wasu su kira Aisha, gashi ka ji abin da muka ce, an ce kin dace, wallahi ku ƙyale su kawai. Sharri ne da kawai suna neman yadda za su sa mu wannan bakan tsanan na dora min bakan tsana ayi wane da duk abin da suke so ki. Nace ni duk bai dame ni ba, dan me? Akwai ranar tashin kiyama ai. Ba za a yi mana hisabi ba? To mu je in Allah ya da wani duka zargin nan da wane ne zai zama abin nan guzurin kiyama idan Allah ya yarda. Yau Mahadi Shehu me yayi? Ya fito ya yi magana. Ya fito ya yi magana akan cin hanci da ake yi, akwai akan cin hanci da rashawan da ake yi. Amma maimakon wanda aka tattauna asirin nasu gwamnati ta je ta dudduba, a'a, ba za ta yi ba, sai shi ake arresting, sai shi aka ɗaure, sai shi ake wulaƙanta, sai shi ake cin mutuncinsa, sai shi ake an mai da shi dai abin nan. A na ga wani Sa'id Ahmad Abba ya ce tun muna bin bayan ki ma, amma kin fara abin da bai shafe ki ba. Da ina ai lokacin da kake bin bayana akwai wanda za su bi bayana ba, kuma da ba za ka bi bayana ba akwai wanda za su bi bayana. Kai ko ma gaba ɗaya duniya bata bi bayana ba, and so what?
I don't know, duk wanda ya san, idan dai kun sani, yanzu na yi shekara 7 da na fara magana akan harkar Nigeria. Before then, cikin within my spaces, ko daga primary, secondary, university, unguwa ne, duk wanda ya sani Aisha Ai, wanda ya sani ai da baki na nake, kuma ba zan taba ganin inda ake abu da ba daidai ba in yi shiru. Ban taba, ban yi ba ina karama, balle yanzu. Asaran wani mahaluki a duniyar nan asara ne. Wai tsoron wani abu, wani a halitta, tsoron wani halitta a duniya na babban asara ne da ya fi asarorin da ke duniyar nan. Allah kaɗai shine abin tsoro. Don mutum kayi magana, kayi baki, duka na zaka zo ka yi ne ko me? Dan me kuma daga baya sai me? What is the worst thing that can be done? Bai wuce arrest. The worst thing that can be done is arrest and assassination. COVID-19, for how many months were all of us at home? We weren't going out. Is that not an arrest? How many people have died? So why is anybody afraid of that? Duk mutuwan nan da ake kullum, ka ji wani ya mutu, ya faɗi ya mutu, wacce ya faɗi ya mutu. Shekara na 47. Na yi 47, na yi shekara ɗaiɗaiɗaiɗaiɗaiɗaiɗai har 47 a duniya na ban gode Allah ba. Ban gode Allah ba. Kawai abin tsoro shine cikawa da imani. Kuma a koyaushe maganan kenan, koyaushe muna magana, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa lokacin nan dai da za a ɗauke mu, ko wata mutuwa ne, ko in whatever form da mutuwan nan za ta zo, mu last magana mu ta zama shahada. Idan ka samu ka ci ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadu abdahu wa rasuluhu, what is there? Every other thing is nonsense. Duniya ne me ke ciki? Mutu kuna abin duniya ta shafa shi ne kuke ganin a wani ya bi bayan ku, wani ya so ku, wani ya ce ni ba na son kowa ya ƙi ni. Kawai abin da zaka kai tsakaninka da Allah shi kenan. Kuma mutumin nan da ya fito ya magana abin kenan, ko ya sha, ban san shi ba, ban taba ganin ba. Kwanan nan da aka yi ma ban ma, I didn't even know it was going on. Amma tun da dai an shiga abin da haƙƙinsa, dole zan yi magana, zan yi magana. Wani da zai ce mu, ai to miye naki? Ai shi Bahaushe ne, ke ba Bahaushe ba ce ba, ke yar Edo, ke yar Etsako ce. Na ce dan adam ne. Abin da ya shafe ni tsakanina da shi kenan, dan adam ne. Kuma in aka musguna mishi, ko kamar ni aka musguna, kuma zan tsaya mishi. Ko wane ne, ko Allah ya sa ma yau ka gama zagi na, idan aka shiga aka musguna maka, dole zan tsaya maka. Ba abin da ya shafe ni. Mutane ku damu da, oh, wane sai kun so mutum ko a'a ko menene. Wani abin za a faɗe shi sai a duba fuskar mutum, a wane ina son shi ne ko ba na son shi, a ko wane muna mu'amala da shi ne ko ba ma mu'amala da shi. Duk wannan bata shafe ni ba. I don't care about those things. All I care about, it's your humanity, and that's it. Apart from your human, are you a living thing? I will speak up for any living thing. You cannot go and begin to persecute people and begin to prosecute people and think that people will stay the other way. So we must, dole za mu fito. Amma kaga shirin shirin da muke yi, wayo Allah na, munaficin dodo dama an ce takan ci me shi. Wallahi gashi nan tana faruwa. Mutane suna ciki, ana cikin wahala, ana fama, ga gudun hijira, ga ba a basu sun yi noman su ba, ga yunwa, ga rashin kwanciyar hankali. Amma kuma kuɗin gwamnati za ta zo, kuma wasu suna haɗa baki, kuɗin da za a biya an saci yaran mutane, a ba da kuɗi cikin kuɗin da kuma wasu za su zo su lalubo su sace su ɗauke nasu. Ibrahim Muhammad Labaran, sannan ka, ya kake, ya iyalinka, ya iyayenka? To, well done. So ana nan suna ta kwashe kuɗi, suna ta abubuwa, kuma wani ya fito ya yi magana, amma me zai faru? An zo an sa shi, ana wulakanta shi, ana musguna mishi, ana cin mutuncinsa, ana cin zarafinsa, an sa shi a wani hali daban. This is not how the way things are supposed to be. And kuma idan aka haka, talauci ya yi yawa, kuma mutanen da suke suna samun, suna amfani da talaucin nan don me? Wanda suke cikin talauci, kamar da ake ce a turanci, an yi weaponizing, it has been weaponized. Talauci na an yi weaponizing, wato su mutane sun mai da talaucin mutane kamar makami, sai a sa su cikin halin da yake sa halin kakani kaka, halin da yake an mai da su kamar ba komai ba. Na taso cikin talauci, na san wulakanci da talauci kan sa mutum. Saboda haka duk inda na ga mutane suna wani su mai da wani abin talauci kamar wani abin alfahari ne ko a'a a'a a'a, wallahi haushin da nake ji ba kaɗan ba ne ba, because talauci ba ta yi ba.
Aka ce wuya ko da magani ba daɗi. Talauci kwata-kwata ba ta yi ba. Ka tashi tun safe har dare baka da abin da zaka ci, baka da abin da zaka ba iyalanka ba. To wasu sun mai da wannan kamar makami. Wanda ke cikin wannan halin ba yadda aka ga dama ake juya shi kamar waina. Duk wanda in akwai mutanen da suke sauraro na, kuma akwai wanda yake ya ko ɗan Kano ne, ko ya taso a Kano, ko ya zauna a Kano, na tabbata za ku ji unguwar da ake ce mishi Kwana Hudu. A nan na taso. 'Yan daba ne, 'yan wa, 'yan solution ne, 'yan wane ne, duk a nan na taso. Lokacin nan da nake faɗi, na ce lokacin da na taso fa, yawanci abin nan, ya ake ce musu, youth ɗin wajen nan, ya ma ake cewa youth? Ka san Hausan za ta kakare min. Ikon Allah. Tsufa, tsufa kenan ta fara zuwa. Yawanci matasa, za ka ga cewa matasan lokacin a wacce yawanci su ko suna wiwi, ko suna solution, ko suna menene. Wanda suka yi makaranta ni zan iya ƙirga su lokacin da ko mun kai biyar ne ma. Kuma cikin lokaci a cikin set ɗina ni kaɗai ce mace. Sai kuma set ɗin ƙanne na wasu matan da were other about three ne ko su huɗu ne ko biyar haka, wa ko uku ne haka. Yawanci babu wayanda makaranta wani jami'a ba a ba. A Kwana Hudu na taso. Yan talla na idan ka je Yan Kura ko wajen su Bata, duk yan tallan nan da zaka gani da yan daban nan, ka ga mutum yana wani cauci cauci cau, wani ya gane da can cikin yan daba a tare muka taso. So wani irin ana wani ji da kai, ana wani ehe, na ce duk wannan mun yi, mun ga ana yin ba abin yi ba ne, muka bar makaranta, muka yi abin nan, muka bar a yarantaka. A haka to wannan talauci, duk abubuwan da za a yi ba a kawowa, ka ga mutane wani su kwalara ne, su abin nan meningitis da sauransu suka zo, haka mutane za su mutu, haka mutane za a wulaƙanta, ba abinci, ba abin nan. Sai lokacin siyasa ya zo sannan mutane za su ɗauko abin nan kafa su, su zo a ba da naira 500 500 ko 200 200, ko a sa mutane da kawai su zaɓe, ko a zo a raba yara 500 500 ko 1000 a sa su su je su yi ta faɗa. Amma abin da ya kamata duka sauran ko duk sun sa 'ya'yansu, 'ya'yansu na nan suna can suna jin daɗi, 'ya'yansu suna nan suna abin nan. To ai gashi mun zo tun ana cewa ai Najeriya nan mutane ba su zo ana suicide ba, mutane ba su, na ce wallahi ba ku taso cikin abin nan ba. Na taso kun ga kanzuwa wannan a jikin yara. Na taso ina ganin almajiri wasu za su yi shekara 2, 3 ba su taɓa wanka ba. Wasu sun tun suna shekara 3, 4, 2 ake tura su a waje. A bar su su ta yawo a waje suna ta fama da kansu. Yaran nan matasa sun zo wajen malamai sun yi karatun ba su yi ba, ba su yi na addini ba, ba su yi na boko ba, ba tarbiyyar iyaye, an zuba su a gari tun suna yawo, su ne zuwa Sabon Gari ne, su sinima ne, su ina ne, su yi ta yawo, ba mai kwaɓa su, ba komai. In suka taso suka zama matasa, ba koyan aikin hannu, ba komai, sai dai dabancin nan da kuma ɗaukan dako. Lokacin nan ina karama, sai ka ga wani zai zo ya same ka ya ce maka wai don Allah ka bada aron kuɗi, idan wani faɗan ya zo in ya samu kuɗi zai baka. A inda na taso kenan. So you cannot come and use that poverty is not a virtue. No, it's not. It's not romantic. It's debilitating. It's heinous. It's how do I put it? It's satanic. It's heinous, and that the people are sitting down and using that poverty and making more and more people poor, impoverishing people with policy, stealing public funds, carrying money away. It's not acceptable in any form. It's not acceptable. Sai ka ga su wasu sun zauna, 'ya'yansu suna nan kwata-kwata. Ni sai da na shiga jami'a ma na ga a'a, akwai wasu da suke ma ba su ma san kwata-kwata abin da ke faruwa irin wajajen su Kwana Hudu ba. Dan me? Dan ba sa mu'amala da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talaka, ba sa mu'amala, kowa yana wajensa. Kowa suna na rayuwarsu daban, ba abin da ya shafi, ba san kowa ba. To amma gashi yau ai waɗanda aka kaiwa makaranta, waɗanda aka wulaƙanta, waɗanda aka bar su a dabanci, ga su yau ai sun zo suna cin ƙaniyar kowa da kowa. Muna nan kuma still abubuwan da ke faruwa, still mutane suna nan, they are not looking into it, ba su damu su ba. Irin su Mahdi Shehu da suke fitowa suna magana akan abubuwan da suke ake faruwa, maimakon mu mara musu ba, kowa juya fuska, kowa yana ne yana kallon wani a wani guda. An bar Masari a nan, Masari yana dan yana ta musguna mishi.
Masarin da yake masu 'yan terrorist ɗin, masu ɗauke mutane da sauransu, masu kashe-kashe mutane a Katsina, yana kawo su Government House, zo su zauna da shi, suna magana da shi, ya ce wai ai abin nan repentant terrorist. In sai a kawo shi. Shi Masarin haka ya shiga cikin daji, ya ɗauki general, general ya je ya zauna a wajen nan. Ba shi general ba ma shi da bindiga, amma 'yan terrorist ɗin suna da bindiga. Su 'yan ta'adda ake me ake ce musu ne, suna nan da bindiga ɗin. Shi kuma yana so kuma a ɗauko su, ya ɗauko su Government House. Amma ga wani ya fito ya ce ana sace-sace a gwamnatin nan naka, ga abubuwan da ake yi, ga waɗanda suke abubuwan ɗin, ga kuɗin da aka ce wai an ba wanda suka ɗauke 'yan makaranta, ba haka aka ba su ba, kuɗin da aka ba su kaɗan ne, amma wasu sun ƙara. Yana zance a cikin wata ɗaya wasu suna ɗebe wajen biliyan. Maimakon Masari ya nemi Mahadi Shehu, ya ɗauki Mahadi Shehu ya kai shi abin da ɗin shi Government House, zauna da Mahadi Shehu, ya ce wa Mahadi Shehu, "Yauwa, ina evidence ɗin? Ba ni in gani." Ai akwai wani abin da za a ce aka ce sai dai inda shi ake yi, sai dai inda shi ake yi. Akwai abubuwan da yawa. Ni yawanci ina gaya mutane, akwai wata matan gwamna da inda take, da yake at least ina mu'amala da ita a ƙasar, a jihar su, sai aka ɗauko wani makarantar da yake an ɗauko makarantar ba komai a ciki, irin dai a wulakance. Sai wanda suke, akwai wani organization da ake sai musu Tracka, sai Tracka NG suka sa a Twitter, ga makarantar nan yadda yake ba kaza da kaza. Sai na tura mata, na ce, sai ta turo mu, ai muna aiki, aikin da muke yi kaza da kaza wayannan. Sai na ce, kin ga, idan ka ga mutum ya fito, kana shugabanci ko kuma kana ina, ya fito ya ga maka ga inda ba daidai ba, kai sauri ka nemi mutumin nan, ka karɓi abin nan, ka je ka duba. Na ce ke kuna ce ke mijin yana can a an yi kaza, an yi kaza, ba lalle ne ya san me ke faruwa a ƙasa ba. Na ce irin su Tracka, irin su Code, irin su BudgIT, irin su wane in office organizations ɗin nan da yake suna da yawa, ku riƙa bin su, su za su zame muku idanunku. Ko kuna office, sai dai report za a kawo muku. Idan aka ce ai kaza, na ce ku je ku tura mai gidan ke sa mutane a je a duba. Na ce ku riƙa, sai da ta duba, ba aikin nan ba. Mutane me suke yi? Sai dai su zo an aka maybe wani yana neman abin da zai kai garin su ko kaza kaza. Sannan fa sai da suka aikin suka sa. Na ce kin gani, yanzu da ya nuna miki inda ba daidai ba, da ya nuna muku inda ba daidai ba, me ya kamata yanzu kuka gyara? Wane ne ya amfana? Wane ne za a ce yayi gyaran? Kana shugaba, a wai idan mutum ya ga maka ga inda kake yi ba daidai ba, sai ka fito kana abin nan, ina amfani? Ni a koyaushe ina neman mutum ya ga min, "Aisha, ga inda kike yi ba daidai ba." Idan ko tweet na yi ko wani abu na yi, na ga mutum ya zo ya yi magana a kai, zan duba ce, "Okay, why is this person saying this?" Zan je in duba. Idan na duba fact ina, na ga, oh, abin da na ce kawai da irin da kawai wanda yake maybe abin dan magana da na yake jin haushi ne, shikenan. Ko a jikina wallahi sai ka gama duniyan, ka gama surutun da zaka a duniyan nan. Ni inda na gode Allah, rayuwa na ban taba son wai in yi abin da mutane za su so ni. Yo, son mutane mai ina ta taba kai mutum banda hallaka in baka yi hankali ba, in baka saka fara aikin riya. Son mutane na ta kai mutum? In ka san tsakaninka da Allah abin da kake daidai ne, shikenan. Kowanne cikin mu da something da nake kira moral compass. Kowanne a cikin mu, ko duniya sun ce kana daidai, a cikin cikin kanka da zuciyarka ka san ko kana daidai ko ba ka daidai. Kuma a koyaushe da kana da kai da kanka kuna nan tare 24/7. Mutane za su iya ban kana cikin ɗaki kai kaɗai. Yanzu nake nan ɗaki, na kashe wayan nan, ai ni kaɗai ne a nan ko, amma tunani na ina nan tare da tunani na. In na yi daidai zai gaya min, in bai daidai ba za ta gaya min. Na ce mata ta duba, suka gyara. Na ce ni a kowace dan mutum ya ce kaza, a Aisha baki kaza, oh, thank you, sai in gyara. Idan na gyara, waye amfana? Ni na amfana. Ba ka ni ko ka gaya min da zagi ko baka gaya min da zagi ba, shi yasa mutane su zage ne da ransu yake. Me ina ruwa na a ciki? Zan duba abin da ka zage ni akai. A'a, wanne ne ba da daidai? Okay, wannan Aisha ba, a'a, gaskiya Aisha wannan ba kya yin daidai. Me zan yi? Sai in gyara. Idan na gyara, waye amfana? Ni na amfana, ba wanda ya zage ni ba, ba wanda ya nuna min inda ban yi daidai ba, ba abin nan ba. To yanzu a ce yanzu abin da shi Masari, gwamnan jihar a Kano, da ya ka gan shi kamar wani matsoraci ya zauna dim, kamar bai zance ne, kamar an shuka dusa, ana nan ana ta kakkashe mutane a jiharsa, bai iya wani abun ba, amma wai sai akan Mahadi Shehu ne zai fito zai nuna shi jarumi ne. Eh, ye jarumin mu wanda suke kakkashe mutanen ka baka iya koma akai ba. You would have expected shi Masari yanzu zai kira Mahadi Shehu ya ce, "Zo, zo dan uwana, me wannan magana da kake faɗi? An yi sata kaza da kaza. A to zo ka gaya mu ina masu yi. In ma baka sani ba ko ai sai ka sani, sai ka duba, sai a nemo wayanda suke yi, sai a kama su, sai a hukunta su yadda ya kamata. Ka tabbatar cewa kuɗin na fa kuɗin jama'a ne, kuɗin amana." Shi Masarin ya manta, ai ba da ya yi speaker ba, da ya gama speaker ya yi sai da ya zo gashi nan a wulakance, kamar bai taba ganin sisi ba. Wai yau shi ya shiga kuma abin nan. Shekaran kwana nawa ne? Dudu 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 du, shekara 8. Shekara 8 sai aka yasa da kuma kilan zai koma sai su je ba senate, in suka gama su je su senator ba. Mutane suna manta wani abin duniya. Na ce ko mace macen nan da aka yi, ko mace macen nan da aka yi a duk coronavirus ɗin nan, wai bata sa mutane tsoron Allah ba, ba su yi tunanin tsoron zaman kabari ba. Duk abu wai mutane sun damu da wani, oh, wane ta sa, wata ta sa bata sa riga kaza ba. A'a, in maganan ya sunanta ne, Rahama Sadau da fi kowa sai ya figo. A'a, bata sa hijabi ba, ta rufe kanta ba, da ta sa ta zai ƙarin gashi ta duk wannan ruwanta ne, rayuwanta tsakaninta da Allah. Amma wanda ya shafe mu gaba ɗaya, abubuwan da shugabannin da muke da su suke yi, da kuma kuɗin jama'a da ake sata, da ake ɗaukewa, da ake maimako da mutane kamata su yi magana akai, a'a, ba za su yi magana akai ba. Sai kowa ya tsite ce ai kaza da kaza, ai Allah ne zai gyara. Allah ba zai gyara mana abin da ya riga ya ba mu kwakwalwar mu gyara akan mu ba. Mu yi abu da ba daidai ba, sai ka gama abin da ba daidai ba sannan mu zo mu ce eh, Allah ne zai gyara. Allah ya gyara me? Abubuwan da kai da ba daidai ba, da ya ba mu iko mu gyara kuma muka ki gyarawa. Sai kuma ana magana mutane ce ai abin nan kaddara ce, an riga an rubuta. I don't believe in that. Kuma bari in ga muku explanation din. Tun ina karama, because ni wani abu, I don't know, maybe just the way I am. Tun ina kamar lokacin nan ina kamar tsakanin shekara 11 zuwa 13 ne, hadisan da na karanta ina jin har yanzu ni ya kamata ma fara karatun, because lokacin da I loved it. Na fi son yadda turai ta Qur'ani, yadda turancin Qur'ani yake, it's a bit complicated yadda za, amma kaga hadisan na kamar irin stories da sauransu. So ina karama na ina karanta hadisai da sauransu. Kuma naka tana idan mutane suna cewa wai ai abu wai ai kaddara ne, an riga kaddara, a rubuce take. A babban abin da nake faɗi lokacin kuma, even up to now da I question, is the fact that idan aka ce an rubuta abu, ba wai Allah ne ce haka ɗin ba, wai Allah ne riga ya rubuta wai haka ɗin ne zai faru ɗin ba. Abin da za mu yi ne Allah ya riga, because Allah shi ya san komai, wanda ma goban mu shi ya san goban mu, shi ya san tunanin mu, shi ya san abin da za mu yi, shi ya riga ya rubuta. Because idan aka ce yadda mutane suke duban predestined, ai an riga an rubuta zai faru, it just to ai shikenan, in ma mutum yayi zunubi, an riga an rubuta zunubi kenan, kamar an maka causing. A'a, kai ka zaɓin abin da za ka yi, kai making choice ɗin nan kai wannan zunubi, amma an riga an rubuta, because Allah ya san gaba ɗaya rayuwarmu, ya san me za mu, ya san choices that he is all knowing, ya san ko so an riga an rubuta. Ba wai shi ya causing ɗinmu muka yi ba. Mu ne in muka yi causing kanmu mu yi, amma he knows that's what we're going to do. It's written. It's a bit complicated because yawanci zaka ga mutane sai su zauna, a'a, sai su yi wani abin su ce to ya mutum sai ya zunubi ya ce Allah ne, a rubuce yake, dan a rubuce yake, so ai shikenan, to ba za a hukunta ka akan zunubin nan ba. A rubuce yake, yes, because Allah ya riga san abin da za mu yi ne, but it's not as if that, oh, he was the one that made the choice for us. There's a difference. Nan ne mutane za su zauna sai su ce wai ai Allah ne ce kaza zai. It's just like kamar mutum yanzu in tashi tsaye a in je in tsaya akan titi, tirela ta buge ni, sai in ce a Allah ne ya riga ya rubuta tirela za ta buge ni, shi yasa tirela ta buge ni, amma ba ni na je na sa kaina da tsaya a wajen nan ba. Yes, a rubuce take because Allah ya sa abin da zan yi kenan. Allah ya san rayuwar mu, duk wani abin da za mu yi a rayuwa Allah san ga abubuwan da za mu yi, amma ba za mu use wannan as excuse mu ce ai dan kaddara ne sai ka bari. Mutum ya je ya saci kuɗi ya ce kaddara ne. Mutum zai je ya wani abun ya zunubi ya ce kaddara ne, ya ce an riga ya a rubuce yake, amma ba Allah ne ya sa ka, kai ka sa kanka, kai wannan, kai ka ɗauki wannan choice ɗin kai. Kuma abin da ke faruwa yanzu, amma sai ga mutane sun zauna, ai abin da ɗin da ake yi, kashe kashe ɗin da ake, Allah ne kaddara, me me me. A'a, Mu muka kaddara kanmu. A rubuce ke, because Allah ya sa abin da zamu yi kenan. Allah ya saka abubuwan da abin haka za ta tafi. Kuma ya kamata, wallahi, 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 gaba ɗayan mu, gaba ɗayan mu mu san cewa ranar tashin kiyama fa sai an tambaye mu. Ya za a tambaye shugabannin, mu kanmu za a tambaye mu, mu kanmu me muka yi, su kansu me suka yi, mu kanmu me muka yi. Tsakaninmu da su akwai hakki tsakaninmu. Na ga yanzu na kan ga mutane su zo su, wani ban san shi ba, ni da yake gani da shegen mantuwa, mutum ya gama zagi na yanzu ni na juya ma ni na manta ma ka zage ni, sai sa in zo ma ina wani magana da ban sani ba. Ni yawanci wasu kawaye na da mutane suke, "A'a Aisha, wannan fa, wannan ne fa da ya kama zagin ki yanzu." Ce, "Oh, ai ni na san shi." Ni manta, ni manta, ni na nake da lokacin abin nan, ina da iyali na, muka na rufe waya shikenan. Duk wata wahala da ke cikin wani zagin da muke yi ba na ganewa, ba na ma tuna. Kaga mutum ya ɗuɗɗura min zagi, ɗuɗɗura min zagi, ɗuɗɗura min zagi. Wani lokaci in daga akwai wani ɗan Sakwata ne, ina ji ranar nan ko da tsakar dare ɗaya da abin a wasan Twitter ko ina shigowa na ga mutumin da ya gama zagi na, ya zage ni, ba zagi in ya ɗuɗɗura min wannan zagin, sai da mishi ko a mishi sallama ko in yi wani abin nan haka dai muka, ban mayar mishi ba, ban komai. At the end sai na mishi wani magana, na ce mishi, "Ka san Allah?" Na ce, "Kaga a ranar tashin kiyama ko tsakanina da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan," na ce, "za a yi mana hisabi. Why?" Na ce, "Tsakanina da shi akwai hakki a kanmu, yana da hakki a kaina, ina da hakki a kan shi." Na ce, in maka aka mana hisabi, wanda ya zalunci wani, za a shirya. Amma na ce mishi, yanzu malam, tsakanina da kai wani hakki ne tsakanina da kai? Ban san ka ba, baka san na ba. Yanzu ka gani kawai kana ta ɗuɗɗura min zagi, duk wa'in ba abubuwan da baka faɗi da sharri ne da duk dama a ce zato zunubi ko da gaskiya ne ya kama. Ina jin a lokacin nan sai kila wani abin da ya fi sai ya zo yana neman gafara, "Dan Allah, dan Annabi, ki haƙuri, ba za ki abin nan." Na ce, "Ka gama zagi na, ka ci gaba mana." Ka gana ni ba na blocking, ba na blocking, ba zan hana ka ba ko ka abin nan, ruwanka ne, bakin ka ne kawai dai. At the end in ma zan rubuta wani abu sai dan rubuta guzurin kiyama. Ya gama ya je. At the end in ga mutane suna haka, wani lokacin har tausayin su nake ji. Na ce, idan muka tashi yanzu, wani tweet din ma ka manta, wani post din ka manta, wani zagin ma baka tuna ba, sai ka tashi a tashi ranar hisabi, sannan a ce, "Okay, ka yi wannan ga wannan, ka zagi wani, ka yi menene ga wani, ka yi," sannan ka zo kana wai kana kai ka manta ma ka yi abin. Gashi nan kuwa abin nan nan wani irin wahala ne kenan. At the end of the day, mu san cewa za a mana hisabi akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan da kuma abubuwan da muka yi. So ya kamata ba wai mutum ba, tsoron wani abu a duniya nan banda tsoron Allah asara ne. Ka ji tsoron mutum a me? Za su rufe ka, so what? Idan aka arrest ɗin mutum, so what? Idan kashe ne za a kashe ka, so what? Mutuwan ba za mu yi ba? Duka mu za mu mutu, kuma ranar da za mu mutu za mu mutu, kuma ranar da ba za mu mutu ba, ko me aka yi mana ba za mu mutu ba, sai dai mu wahala. Saboda wannan tsoron da mutane suke da wannan irin ba za a yi magana ba, gaskiya kamata. Mahadi Shehu kam needs your voice. Mahadi Shehu ya fito ya magana a kanmu gaba ɗaya. Kuɗin nan da ake ɗebowa kuɗaɗenmu ne. Idan wani yana wahala, mu muke wahala. Duk idan wanda bai, idan kowa bai samu ci ba, gaba ɗaya mu ma ba mu samu ci ba. Duk cin da za ka yi a gidanka, idan ɗan uwanka bai ci ba, ka samu kwanciyar hankali ba. Ya wahalan nan da ake tafar, ana ta ɗauki mutane da sauransu, ana ta ɗauki mutane da sauransu, duk ta shafe mu. Sabida haka Mahadi Shehu, kiranin da muke, dan Allah, ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na kullum za mu riƙa what is known as Mahadi Shehu Hour. Idan wani message za ka bada, post ne, tweet ne, wane ba ka dai post, ka sa wannan hashtag ɗin na free Mahadi Shehu. Idan ya zo gida, sun riga sun je kotu, su za a idan ma ƙarya Mahadi Shehun yake yi, kotu za ta ai za a bayyana ku. Idan bai iya fito da evidence ɗin ba, sai kotu ta hukunta shi yadda ya kamata. Sai kotu a bar shari'a ta yi abin da shari'a za ta yi. Me na wannan wulakancin da ake mishi? Me na wannan musguna mishi da ake? Me wannan na cin mutunci da cin zarafin da ake mishi? Duk bai kamata ba. A bar shi, kotu is dead. Justice will take its course. Idan gwamnatin Katsina tana ganin cewa a'a, ƙarya ta yi, ba sun je kotu ba, to me za ta amfani da 'yan sanda? Sai kuma 'yan sandan da EFCC, wallahi ku ji tsoron Allah. 'Yan sandan da EFCC da kullum dai ana amfani da su kamar wasu dabbobi, kamar wasu abin nan shashashu da sususu suke, sai dai da aka juya su kamar waina. Duk wanda ya fito da dan wani mukami shikenan, sai ya riƙa amfani da sojoji da 'yan sanda, ana cin mutuncin mutane, ana cin zarafin mutane. Gaskiya ya kamata ya it has to stop. So please, 10 a.m., 11 a.m., Zuwa 11 a.m. za mu riƙa abin nan a Shehu Mahdi Shehu's hour. Kawai ka yi abin nan, let's keep it in the front burner. Let's ensure that gwamnati ta san cewa idan aka taɓa ɗaya daga cikin mu, gaba ɗaya aka taɓa. Ba lallai sai ka san Mahdi Shehu, ni ban san shi ba, ban ma taɓa jin sunan ba. In ina jin shekaran jiya waccan ne ma wasu suka na ma san cewa akwai abin da ke faruwa, amma da yake mutum ne, ɗan adam ne, ya tsaya ne bisa gaskiya, shikenan. Abin da ya kamata mu tsaya wa junan. Mutanen da suke gwamnati suke wani abubuwan da suke yi bai kamata ba. Akwai mutanen da yawa da ba su yi karatu ba, ba su iya magana ba, ba su da bakin magana. Gaba ɗayan mu, ilimin da muke da shi, ɗan ilimin da muke da shi, mu yi amfani da shi, mu yi magana a kai, mu tabbatar a yi abin da ya kamata. Stephanie, definitely, definitely, we're going to depart this earth, so there's no need being afraid of anybody. Thank you so much for doing Free Mahdi Shehu, Zayan MS Moses, thank you, Joshua, everyone that joined me today. Thank you. Nagode, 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 jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thank you.